Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rumfar kara, kashi na 24. Ina shirin koma cikin makarantar na ji an riƙe jakata, na juyo a fusace, don har ga Allah na ɗauka Sadiq ɗin ne mai wannan ta'asar. Wanda na gani ya sa na ji ba zan iya mishi rashin kunya da na niyya ba. Na sauke idanuna ƙasa don ba zan juri kallon nashi ƙwayar idanun ba. Will you please? Sai kuma ya shiru, ya ci gaba. Kin ga ba za a zo ɗaukar ki ba. Ko za ki zo mu kai ki? Tunda na ji Sadiq ya ce cikin biyu ke kike, kusan hanyar mu ne. Na dube shi kaɗan, sai na ji ba zan iya ce da shi a'a ba. Dole na bi bayansa da sauri-sauri muka wuce. Na buɗe backseat na zauna, ya rufe ƙofar. Sadiq da ke mazaunin kusa da direba ya juyo ya harare ni. Ni ma na murguɗa mishi baki na kau da kai. Ya yi ƙwafa. Da kar ki zo ɗin. Ban ce uffan ba, dalilin na ɗaga kai da niyyar faɗa, muka haɗa idanu da yayansa. Murmushi mai sanyi yake min, na kasa cewa uffan, dole na yi shiru. Yauwa Aunty Gifted, don Allah bari ki duba min wannan aikin. Wallahi dama ban gane komai ba, kuma ina tsoron malamar, Miss Jumoke ce. Kin san ta masifaffiya ce, kada na ce ban gane ba ta hukunta ni. Faɗin ɗan fulanin yaron. Na dube shi da murmushi, ba musu na karɓi littafinsa. Sai da na soma duba sunansa na gani, Nura Zakariya. Sannan na soma mishi bayani yadda na san zai fahimta. Da gaske you are gifted. Na tsinci muryar yayan nasu. Muka haɗa ido ta madubi, na maida mishi da martanin murmushin. Ai akwai ta da iya yi, ga cin gyaran malamai kamar ita ce Mungo Park. Sadiq ya furta da gatse. Hararsa ne, shi kuwa yayansa ya ɗan kai wa Sadiq ɗin duka. Baka jin magana ko? Ya shafi kai yana murmushi. Ni suka so saukewa har cikin BUK. Na yi musu godiya na ƙarasa ciki. A bakin ƙofar muka yi kicibis da babanmu. Yana gani na ya riƙe ni. Maryam, wa ya kawo ki? Jibril ya samu karaya ƙafa, yanzu nake shirin zuwa ɗauko ki. Faɗa min wa ya kawo ki? Na labarta masa komai. Ya sauke ajiyar zuciya yana rungume ni da kafaɗa ta muka shiga ciki. Ita ma Anna sai da ta ji labarin hankalinta ya kwanta. Na watsa ruwa na sauya kaya sannan na fito. A nan nake jin labarin komawar mu garin Maiduguri sakamakon sauyin aiki da baba yayi daga jami'ar BUK zuwa Unimaid. Ba da san raina ba, saboda duk da ba wani fita muke a cikin jami'ar ba, mun saba da mutanen kusa da mu. Babu kamar maman Shirem, wacce suka saba da Anna, haka nan mu ma mun saba da yaranta. Baba ne ya soma yin gaba, don lokacin muna dab da soma jarabawa fita sakandare. Muna kammala mu ma za mu tattara mu tafi, banda Mujahid wanda ke ajin ƙarshe a matakin karatunsa na medicine. A sannan Abba yana India domin kammala masters ɗinsa. Wata rana muka ƙara yin kicibis da yayansa Sadiq. Ina shirin shiga tasi na je ya kira sunana. Ina ganin sa na saki fuska muka gaisa. Kuma yakan aiko saƙon gaisuwa gare ni daga bakin Sadiq. Ne kan Sadiq bai taɓa shaida min ba. Bai yi mamaki ba don ya san ba ma jituwa. Nake sanar mishi da komawar mu Maiduguri, sai na ga fuskarsa ya sauya kaɗan. Cikin damuwa ya ce, kin san sunana? Na girgiza kai don dama na ƙagu da na sani ɗin. Tunaninsa kan hana ni sukuni, sai dai tun ranar da ya kai ni gida, ban ƙara sanya shi a idanu ya zo ɗaukar su Sadiq ba, sai yau. Haisam Zakariya, ma'aikaci ne ni a Federal Inland Revenue. Ina zaune a unguwar Gyaɗe-Gyaɗe, ina da mata da ɗa. Shiru nai, bisa rashin sanin dalilansa na faɗa min dukkanin waɗannan bayani a kansa. Ya yi murmushi. Na san zaki mamaki ko? Me yasa na faɗa miki duk waɗannan? Kar ki damu, za ki sani nan gaba kaɗan insha Allah. Sai mun ƙara haɗuwa. Daga haka ya ɗan ɗaga min hannu, sannan suka gaisa da Jibril, ya ba shi haƙurin ɓata masa lokaci da ya, sannan ya bar gurin. Na shiga motar ina murmushi, sai dai da zarar na tuna yana da mata sai gabana ya faɗi, ban kuma san dalili ba. Haka muka tattara muka koma Maiduguri da zama bayan kammala zana jarabawar WAEC da NECO ɗina. Tare muke gaba ɗaya a gidan har amaryar babanmu, sai dai kowane ɓangarensa daban. Babu wata matsala tattare da ita. Za mu hira, zan shiga sashenta. A sannan ta haifi ‘yarta mace Fadila. Antina na ɗauke ta. Za ta ban shawara idan ta ga zan yi kuskure. Labarin Haisam kuwa babu abin da bata sani ba. Takan ce na yi haƙuri na fidda shi a raina. Idan da rabon ya zama mijina, dan kansa zai tako zuwa garin nan. Kamar kuwa ta sani, watan mu ɗaya a Maiduguri sai ga babanmu ya shigo yana faɗin mun yi baƙo daga Kano. Ban taɓa kawa shi ba ne. Ya ce Anna ta bar ruwa na kai mishi. Ina kaiwa na ga Haisam durƙushe a gaban baba. Sai da jikina ya ɗauki rawa da irin kallon da baba ya watsa min. Na gaida Haisam sannan na fice.
Ina ta fargaba, tsabar tsoro ma sashen Anta Amarya na nufa. Tana gani na ta san ba lafiya. Na ba ta labarin wanda ya zo gidan, ta yi murmushi. To menene na ruɗewa Maryam? Ke kika ce ya zo? Ai shi ya kawo kansa. Idan da rabo kuma da alheri sai ki ga an yi. Ni dai ba baki sai kunne, na yi shiru ina ta addu'a a zuciyata. Baba ne ya shigo yana nema na, da sauri na fito falon Anta Amarya. Muka yi kicibis. Ga mamaki na murmushi na ga ya sakar min, sai dai fuskarsa da ‘yar damuwa kaɗan. Ya ce na biyo shi. Muka koma sashen Anna muka zauna. Wannan bawan Allah da ya zo sunansa Haisam Zakariya ko? Ya ce min ya san ki a makarantar ku. Haka ne? Na gyaɗa kai ba tare da na kalle shi ba. Da kyar na iya buɗe baki na amsa da eh. Ya jinjina kai. To madalla. Haisam auren ki ya zo nema. Na nuna mishi karatu nake son ki. Ya nuna min bashi da matsala. Karatu za ki yi shi a gidansa. Idan har na mishi alfarma aura mishi ke a yanzu. Ya nuna ko uwar gidansa ma ta yi karatu. Don haka shi ba shi da matsala game da karatunki. Auren dai naki yake so a yanzu. Wani sanyin daɗi ne ya cika zuciyata. Na rasa abin cewa, sai dai har lokacin shiru ne kawai. A ɓangare na na yaba da nutsuwar yaron, sai dai dole bisa yanda addini ya tsara, zan bincika can Kano na ji asalinsa da kuma wani ɓangare na halayyarsa. Daga nan zan ba shi damar turowa a yi magana. Zan so ki yi auren ki ƙarasa karatunki a ɗakin mijinki Maryam. Burin kowane mahaifi ya ga ‘yarsa mace ta kai manzalin aure a gidan mijinta. Sannan a ɓangaren ki ki dage da addu'a. Idan da alheri a tsakaninku Allah ya tabbatar. Yanzu kina iya zuwa ku gaisa. Allah ya miki albarka. Na amsa ƙasa-ƙasa. Bayan fitarsa na ƙarasa ga Haisam. Mun yi hira sosai. Wata shaƙuwa da ƙauna ta shiga tsakaninmu a wannan 'yan awannin da muka kasance tare. Bayan tafiyarsa Anna ta sanya wa abin albarka. Ina zuwa sashen Anta Amarya na faɗa jikinta muka sanya dariya. Ta ture ni. To ya isa haka. Yanzu dai ki dage da addu'a kuma ki kwantar da hankalinki. Idan da rabon aure a tsakaninku da Haisam sai ki ga komai ya zo da sauƙi. Na yi murmushi. Sati 3 tsakani Abba ya dawo daga karatu bayan ya kammala. Mun yi farin cikin ganinsa. A sannan ne kuma baba ke sanar da mu cewar ya kammala bincike akan Haisam. Baya jin yana da wata matsala. Zai iya turowa a sa rana. Abba ya nuna shi fa bai ga amfanin yin aure na yanzu ba. A cewarsa duka duka nawa nake. Baba ya nuna mishi wannan dai auren shine mutunci da cikar kowane ɗan adam. Don haka shi ma ya soma shirin nashi auren. Dariya kawai aka yi. Kamar da wasa aka sa ranar aure na da Haisam. Ta landline muke gaisa da Haisam shi ma jefi jefi. Watan mu 5 a Maiduguri aka yi auren mu da Haisam. Na yi kuka sosai na rabuwa da Anna da Anta Amarya. Nakan ji sauƙi idan na tuna yaya Mujahid da ke Kano. Shi ma ya zo bikina. Shi da Abba kuwa har ɗakina a Kano suka raka ni. Na shiga sabuwar rayuwar gidan Haisam, wanda na zauna tare da uwar gidansa Salma da ɗansa Fuad, wanda a dalilin wannan zama na shiga dukkanin hatsarin da nake ciki a yanzu. Tana kaiwa nan ta share hawayenta ta dube su, sannan ta ɗora da an karɓe ni hannu biyu a dangin Haisam. Ban samu wata gagarumar matsala daga iyayensa har ‘'yan uwansa ba, face matarsa Salma, wacce nan duniya babu wacce ta tsana sama da ni. Har ɗakina ta shigo bayan kwana 2 da zuwa na gidan, ta tabbatar min da kada na saki jiki ma a gidan, domin kuwa kwanakin da zan yi na lokaci ƙanƙani ne. A cewar ta babu wanda ya isa ya haifa wa Haisam magaji sai ita, ita kaɗai ce mai ɗa, kuma har abada ya gama haihuwa. Duk da ƙarancin shekaruna, don kuwa akan Salma ni yarinya ce, na so na fahimci inda zancenta suka dosa. Sai ya zama na tsoro sosai ya shige ni, na kasa faɗa kowa magana na barta a cikina. Babban abin ɗaure kai, duk wani abu da za ta nuna min ko ta yi min, ba ta yi a gaban Haisam. Hasali ma wata kulawa da ƙauna take nuna min idan yana nan. Wannan kan faranta ransa sosai, dan a ganinsa mun haɗa kai, ba kamar yadda ya zata daga Salma ba. Da ta aka kamin 'yar aiki mai suna Halima. Babba ce a kaina, dan a lokacin za ta iya samun shekaru 30 kusan da uku ma. A cewar Salma, bai dace a ce ni ma a na ɓangaren babu mai taya ni hidima ba. Da wannan ta ƙara siya zuciyar Haisam. Allah ya jarabce shi da wani irin suna, yadda baya iya ɓoya ko a gaban waye. Wannan ta sa duk wani da zai nuna ƙauna a gare ni, to yana son sa. Salma kan jefa mishi magana cike da zolaya. Wai to idan ni ce mahaifiyar Fu'ad ya kenan? Ni dai bana tankawa. Sanin da na yaron ko ɓangare na ba a yadda ya zo ba. A cewar ta ni mai ya ce zan iya cinye kurwar ɗanta. Ɓangaren Haisam kuwa zama muke mai daɗi da kwanciyar hankali. Sai dai kawai saɓani irin na harshe da haƙori da kan faru. Na ci gaba da zuwa makaranta, inda nake karanta fannin malamin jinya wato nursing a makarantar koyo na Malam Aminu Kano. Mujahid yakan zo mu gaisa sai dai bai cika zuwa gidan ba.
Dan a farkon zuwansa da ya ga Halima ya nuna min shi san bata kwanta masa a rai ba a matsayin 'yar aiki na. Ban nemi ba'asi ba, na share magana, na nuna mishi bata da wata matsala. Sau biyu ina ɗaukar ciki yana zubewa a shekara guda da aurenmu. Wannan abu ba ƙaramin taɓa zuciyar Haisam ya yi ba. Ƙarshe ya kai ni asibiti. Duk iyakar binciken likita an tabbatar da lafiya ta ƙalau. Kulawarsa da taka tsantsan sai ta ƙaru. Ya tabbatar min muddin Allah ya ƙara bani wani cikin, to fa ko tsinke na bar ɗauka. Haka nan daga hajiyarsa, taka na sake aiko wata dattijuwa ta zauna har sai na warware sannan ta koma. Abu ɗaya kuma da na lura da shi shine, jininsu bai haɗu da Salma ba. Ba sa ƙaunarta. Asali ma ko hajiya ce ta zo gidan ba ta shiga sashen Salma. Sai dai Salma ta zo ɓangarensa su gaisa. Nan ma hajiyar a ciki ciki take amsawa. Halima ta tsiri zance da samari kala-kala, na nuna mata bana ƙaunar hakan ko kuwa na faɗa mai gidan. Ta ban haƙuri game da min nuni da ba za ta ƙara ba. Tun daga lokacin ta sauya. Sai na sa ta aiki ko kuwa na tafi makaranta, na dana tare da guri babu gyara. Mafi yawan lokuta kuwa tana sashen Salma. Wannan abu ya soma damuna, sai dai ban nuna komai ba. Haka nake zagewa na aiki na, ko idan ta shigo tana ban haƙuri nakan nuna ba komai. Sai da na cinye shekara sannan sa'an suka ziyarce mu. Sun ji daɗin gani na yadda na ƙara haske, sai dai na rame na zama kamar ba ni ba. Na ba su uzurin cewar zirga-zirgar makaranta ce. A nan nake jin labarin auren Abba da za a yi a bayan ƙaramar sallah. Na yi murna ƙwarai, na kuma yi fatan zuwa muddin lokacin muna hutu. Mujahid ma ya koma Maiduguri. Wannan yasa ko da za su juya na ji kamar na bi bayan su. Sun tafi suna masu yaban halayyar Salma, don ta tarbe su hannu biyu kamar dama can ta san su. Duk wani mugun halayyarta ta ɓoye. Wannan ne dalilin da ya sanya ba su fahimci komai ba, illa yabo da take sha daga bakunansu. Ni dai ban ce ufan ba. A wata rana ta Alhamis, cikin watan Ramadan, an sha ruwa, ina zaune ina jiran lokacin isha ya buga dan na yi sakamakon nauyi da jiki na yi. Haisam ya shigo ransa a dagule. Tambayar duniya ya nuna min ba komai, hakan ta sa na lallaɓa ya sha ruwa kaɗan. Sai bayan mun idar da sallar isha ne lokacin ya wuce masallaci. Halima ta shigo a ɗan firgice take sanar min cewar ya rabu da Salma. Ya kuma ce ta tafi har da Fu'ad, baya ƙaunar ƙara ganin su. Duk da cewar ba zaman mutunci muke da ita ba, sai da na ji duk nasu kurkuce. Hanjin ciki na suka kaɗa. Na tambayi dalili, ta nuna min bata da masaniya. Fu'ad kawai ya faɗo min a rai, duk da cewar yaron bai yi sabo da ni ba. Asali ma baya ƙauna gani na ko ji daga gare ni. Sai mu fi sati ɗaya muna gida ɗaya, amma ba zan sanya shi a idanu ba. Sai dai na tausaya wa Haisam na rabuwa da shi, kuma na yi mamaki matuƙa da har ya iya barin Salma ta tafi da shi. A daren na yi kukan da ban san dalilinsa ba. Har watan azumi ya shuɗe, sallah ta zo, Haisam ya kai ni Maiduguri, bai faɗi dalilin rabuwa da matarsa ba. Haka nan hatta da hajiyarsa ta yi mamaki, kuma ita kanta bai sanar da ita ba. Ta yi faɗa akan barwa Salma Fu'ad, sai dai ya nemi gafararta, gami da mata alƙawarin da zarar ya dawo daga tafiyar da zai yi zuwa Legas, zai sanar mata da komai. Da wannan ta kwantar da hankalinta. A ɓangare na, ko da na je Maiduguri ba da wata nutsuwa. Sai da na zayyane wa iyayena rabuwar Haisam da Salma, su kansu sun yi mamaki. Sai dai an tsawatar min akan kada na ƙara tambayarsa dalilin rabuwa tunda har bai faɗa ba, kuma ya nuna bai ƙaunar magana. An yi bikin Abba da Hauwa, haifaffiyar 'yan Maiduguri, suka ɗunguma zuwa Jigawa inda yake aiki. Sati ɗaya na ƙara bayan biki, na tattara na dawo Kano. Ba na mantawa, ina kuka, kukan da ban san dalili ba. Har Mujahid na zolaya ta kan cewa idan auren ne bana so, to ne zama na kawai, shi zai faɗa a Haisam. Wannan yasa na harare shi muka yi dariya. Anna kuwa ƙura min idanu tai kamar rana ta so maganina, har sai da na ji jikina ya yi sanyi. Ƙirjina na dukan tara-tara, na ƙarasa na rungume ta na 'yan sakanni, ita ma ta rungume ni. Ƙarshe na sake ta, ta yi min murmushi da fatan alkhairi. Komawa ta Kano na tara Halima bata dawo ba, asali ma kaf kayanta da ke gidan babu ta kwashe. Wannan ne ya tabbatar min da ta tafi kenan. Ban yi wani dogon mamaki ba, duba da ne cewa wacce ta kawo ta ma bata gidan. Ina da tabbacin wannan ne silar tafiyarta. Kwanaki 3 da dawowa ta, Haisam ya dawo. Ranar kamar mu haɗiye juna tsabar farin ciki da murna. Watanni 2 a wannan rayuwa na ƙara samun juna biyu, sai dai wannan karan na yi shiru ban sanarwa Haisam ba. Dan ina tsoron sai ya gama murnarsa kuma a zo ya zube. Haka na ci gaba da renon cikina har sai da ya kai watanni 3 a duniya. A wani zuwa da Hajiya ta yi don tutsiye Haisam ya faɗa mata dalilin rabuwa da Salma, ta gane ina da juna biyu. Wannan murna ya mantar da ita abin da ya kawo ta. Ita ta sa ya kai ni asibiti aka tabbatar da hakan ne, ina da ciki har na wata 3. Ban manta irin murna da Haisam ya yi ba.
Yana yawan ce min idan namiji ne, to fa sunan yaron Muhammad. Idan ko mace na haifa, zai sanya mata Aisha Humaira. Nakan yi murmushi da fatan Allah ya sauke ni lafiya. Cikina na da watanni 4, aka aiko min Sadiq daga gidan Hajiya kan cewa na bi shi mu je. Daga yanayin rabuwar da muka yi da Haisam da safe, inda har ya fita ya kuma dawo ya rungume ne ya tabbatar min da cewa yana so na, ya kuma bani amana abin da zan haifa. Na sa kuka a lokacin ina nuna mishi ban san haka. Yau ya saba fita ofis da har zai dinga maganganu kamar wanda ke min sallama. Ya yi murmushi, gami da ɗaukar wani ɗan kundin sirrinsa ƙarami ya damƙa min a hannun dama. Wannan sirri na ne, a yau na damƙa miki Maryam. Saboda kaf a duniya ke ce mafi kusa da ni. Kar ki sake ki ba kowa, kar ki kuma nuna shi ga kowane bawa har zuwa sadda zaki haihu. Na miki izinin ki karanta a sadda kika ji labarin mutuwata, saboda a kowace daƙiƙa ina jin ƙamshinta tana kusanto ni. Ki yafe min domin Allah. Wannan shine kalamansa na ƙarshe da na saurara. Ganin Sadiq kawai sai na fashe da kuka. Amma sai nuna ba abin da nake zargi ba ne, sai dai kuma jinsa kawai nake. Na ɗauki mayafi muka wuce gidan Hajiya. Ina cin karo da gawar Haisam na faɗa a gurin asume. Maryam ta dakata tana mai sheƙa, babu wanda bai zub da hawaye a gurin ba. Ta daure ta ɗora. Haisam ya rasu, ya bani da cikinsa da ke jikina. Salma har gidan ta zo gaisuwar mutuwa tana kuka. Ganin Fuad, Hajiya ta rungume shi tana jin kamar Haisam ta runguma. Mun sha kukan ganin tsatsan Haisam, muka ji kamar shi ne a wurin ya dawo. Sai da aka yi sadakar bakwai ne labari ya je ga Salma ina da juna biyu. Ta kasa yadda, ta tarfa na a ɗakin Hajiya a kwance. Maryam, da gaske ciki gare ki? Takaici ya kama ni. Ban ko kalle ta ba balle ta sa ran amsa. Ba zato na ji ta yaye min hijabi. Ta kuwa doka wani uban ashar wanda ya ɗaure min kai. Da tashi zaune ina neman tsari daga sheɗan. Ban iya furta komai a fili ba. Ta ci gaba da kallon cikin nawa kafin kuma ta yi kwafa ta fice daga ɗakin. Na ci gaba da neman tsari daga dukkanin masu sharri, sannan na koma na kwanta. Sai dai hankalina na kan kundin sirrin Haisam wanda ya danƙa min. Anta Amarya, Mujahid da Abba suka zo min gaisuwa. A sannan Anna tana jinyar baba wanda ya samu gocewar ƙashi a ƙafa. Sanadin haka ba su zo ba sai daga baya. Anta Amarya kallo ɗaya ta min ta san ba lafiya nake ba. Na nemi sanin ko dai bayan mutuwar Haisam akwai wani abin. Ban ɓoye mata yadda muka yi da Salma ba. Ta bani shawara akan kada na kawo komai a raina. Kuma ba bawan da ya isa ya min abin da Allah bai nufa a kaina ba. Da wannan na samu jin nutsuwar zuciya har ya kai ga na ƙara jin ƙwarin gwiwa. Babu wanda na faɗa batun kundin sirrin da Haisam ya bar min, na yi shiru da bakina. Hajiya kuma lura da ta da cewar bana sakewa da ita sosai, yasa ta ce na koma can gidana mu zauna da Zulai, dattijuwa da ta yi zaman jinya ta sadda na yi ɓari. Ban iya shiga ɗakin da muke kwana da Haisam ba, har sai da ya cika kwanaki 30 cif da rasuwa. Lokacin cikina na da watanni 9. Inda na adana kundin sirrin da ya bani na ɗauka na karanta. A nan ne na karanta abubuwan ban mamaki da ɗaure kai. Na kuma gane waɗanda suke da hannu a kashe mijina. Na yi kuka iyakar kuka, na kuma ga abin ba zan iya ƙyalewa ba. Wannan ta sa a birkice na zura hijabi na bayan na mai da kundin sirrin ɗakina na ɓoye shi a cikin kayana. Na fita daga gidan kai tsaye da zammar zuwa gidan Hajiya. Zulai na ban ɗaki. Na ji ba zan iya koda minti 5 ba, ba tare da na je na sanarwa ‘yan uwan Haisam wannan labari ba. Jikina na rawa na fito, nan ma cikin rashin sa'a babu direba, sai mai gadi. Shi ya tambaye ni inda na nufa, na sanar mishi cewar ba nisa zan yi ba. A hanya ko ina tafi ina share hawaye, fata na na ƙarasa titi na samu mai tasi ko a caɓa. Sai dai ban sanya aka yi ba, na ji an shaƙa min wani abu a hanci an yi awon gaba da ni. Ko da na farfaɗo, na ganni a wani tafkeken gida ne da ba zan ce ga yadda yake ba. Na shiga salati ina neman tsari daga sharrin mutanen cikinsa. Na yi mamakin ganin su. Ba na jin zan manta fuskokinsu, domin daga labarin da Haisam ya bani, na ga zahiri ɗaya daga ciki, na cewar su ne silar mutuwarsa. Yanda Haisam ya mutu, wallahi ke ma sai kin mutu Maryam. Ba za ki zame mana cikas a rayuwa ba, ba za ki taɓa haifar abin da ke cikinki ba. Daga ke har abin da ke cikinki sai kun bar duniya. Shi ne abin da ta faɗi da kakkausan murya. Na maida mata martani. Ku yi iyayenku, sai dai ku sani Allah shi ke rayawa kuma shi yake kashewa. Idan Allah bai ƙaddara min mutuwa a wannan lokacin ba, babu waninku da ya isa ya kashe ni. Ina tare da Allah. Wannan furucin ya janyo min kyakkyawan mari. A ƙarshe namijin ya sa wani da ya ambata da gwaska ya tafi da ni ya kulle ni har su kammala abin da suka tsara. Ina ji aka ƙara shaƙa min wani abu aka fice da ni zuwa inda ban sani ba. Bayan kwana 2 ta jibgegiyar mace ta shigo ɗakin da aka bani, wanda da gani ka san na kiwon dabbobi ne, inda ya tabbatar min da koma ina ne, to gidan gona nake.
Ta yi min zir, sannan ta wulla min wata doguwar riga na jan yadi sai ɗan kwali. Ta kwashi kayana har da takalmina ta fice. Da sauri na sutura jikina na ƙarasa jikin ƙofar, sai dai duk iyayina bata buɗe ba. Wannan ta sa na koma na zauna na shiga rera kuka. Sama-sama na dinga jin maganganunsu, wannan ya sa na ja jiki da kyar na ƙarasa jikin ƙofar ɗakin. Na ji suna faɗin an kai dukkanin shaidu da ke nuna cewar mutuwa ne a gobara a wata tasi. A nuna ƙonannun kayana, sai ko hijabi da takalmina. Wannan ya sa na ji gabana ya faɗi. Kenan babu wanda zai yi cigiyata. Ina jin suna cewa babu abin da za a yi min, har sai an danƙa Fu'ad gadon mahaifinsa. Na yi kuka, sai dai na san babu amfanin da zai min. Don haka na yi amfani da sauran ruwan da aka bani na cin abinci na alaula na shiga gaya wa Allah. Sai da na yi kwanaki 20 a wannan yanayin kafin na kuɓuta. Shi ma Allah ne ya taimake ni yaron ugansu wanda ake kira da Shanu ya shigo a wani dare da zimmar yin lalata da ni. Kasancewar a buge yake, ya sa na kwala mishi kwalbar da ya aje na mayansa a kai, sannan na fita ina sanda. Da taimakon Allah na kuɓuta daga gidan, don ba zan ce wayona ba ne, don kuwa wuri ne mara tsaro. Ina jin hayaniyar Gwaska da yaransa suna shaye-shayensa sun ware kiɗa. Sai dai me, ina fita na ga ashe ba gida gaba ba gida baya. Na rasa ya zan yi. A dole na ci gaba da gudu, ga walƙiya da ake da kuma iska, wanda ke nuni da cewa ruwa zai iya sauka a kowane daƙiƙa. Ina zuba sauri ba tare da na fasa ba, na ga mota ta haska ni tana kuma bibiya ta gami da yi min hon. Do a zatona Allah ne ya jeho min mataimaki. Wannan ya sa na tsaya ina jiran motar ta ƙaraso. Sai dai hayaniyar da na jiyo daga masu motar suna kiran kashe ta za su yi, ya ankarar da ni ko su waye. Na miƙa dajin da ke gabas ɗina na ci gaba da gudu, suka biyo ni bayan sun faka motar. Maryam ta share hawayenta, idanunta kamar an watsa barkono, ta dubi Inno da Malam Zakari. Wannan ne silar faɗa ta ƙauyen Cinnaku hannun sarkin dawa, daga ƙarshe kuma zuwa hannun Malam. Wannan shine tarihi na. Abin da ya sa ban ambaci sunan waɗanda suka kashe min miji ba, saboda ina son da kaina na je na tona asirinsa a idon duniya. Ina son na ga an kama su, an masu hukunci daidai da abin da suka yi wa mijina. To ai dama haka ne. Aka ce ƙarshen alawa ƙasa, kuma komi nisan jifa, wata rana ƙasa zai dawo. To mu ma dai muna jira, mu ga kin kamo waɗannan da suka yi wa mijinki wannan kisan gilla, kuma an tabbatar da hukunci a kansu. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.